To fa, gaskiyar magana ta fito game da kibar Anant Ambani, ɗan gidan wanda ya fi kowa kuɗi a nahiyar Asia, ba ma India baki ɗaya ba. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya na muku bidiyo a inda nake ce muku ana can ana bikin da aka ce ya fi kowane biki tsada a duniya, wanda har na ce muku celebrities ɗin duk duniya suna can sun tare a India ana wancan bikin tare da su. To da fa shi aka ce ba kyau tanka halartar mutum don baka san waye shi ba, baka san kuma dalilin da yasa ya kiba ba, baka san dalilin da yasa ya ƙara kiba ba. Farko dai shi dai wannan angon tun yana ƙaramin shi dan sukuti ne. To dai girma dai kun san kiba idan tewa tana zuwa da 'yan cututtuka da yawa. To sai ƙoƙarin ya fara slimming. Dan sanda yana yaro ne sai koma nan wajen, sai rage ya koma nan wajen, sai rage ya koma nan wajen. Daga nan ne fa Allah Subhanahu wataala ya jarabce shi da cutar asma, wato cutar asma. Mahaifiyar sai ta shaida wa gidan rediyo da bakin take cewa ya kamu da cutar asma, wanda likita ya dora shi akan wasu makwayoyi da ake kira da steroid. Da waɗannan steroid ɗin fa suna ƙara ba da gudunmawa wajen mutum ya ƙara ƙiba. Kuma an ce wannan asma ɗin nashi was very chronic. To ba shi da zaɓin da ya rage da ya wuce shi gaba da shan wannan steroid ɗin, shine har ya koma haka. Kuma abin da ya sa mahaifiyar ta wannan interview shine tsokanar da ake yi masa a gari. Bacin da ya rage kiba aka dinga magana akan shi, ana zuwa don shi ya bada shawarwari, sai kuma a ga boom, ya ƙara yin kiba. To don haka dan Allah da Annabi rage tanka mutane. Wani fa kana ganin mutum ya kiba kai magana, baka san me yake fama da shi ba, baka san me yake fama a rayuwarsa ba. Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace.